Suka hatta game da waɗanda ke karɓo kuɗi daga ƙasashen waje domin su gina makarantu ko masallatai. Waɗannan daga ƙungiyoyi ne ma na musulmi, amma ni ina da suka a kai. Don haka bayan na wasu kasusuwa, wasu suka yi gayya guda, wata ran suka ce su ba su ji daɗin abin da ne ba. Na ce kuma shine ra'ayina, kuma ina nan akai har yanzu. Na'am, duk wata ƙungiya, duk wata gwamnati, duk wani wanda zai ce zai baka kuɗi daga ƙasar waje, Saudiya ce ko Iran, Makka ce ko Madina, Rabitatul Alamil Islami ce ko wace ce, ka tsaya ka yi tunani. Me suke so su cimma ta hanyar wannan masallacin ko makarantar da suka gina maka? Burinka ko burinsu? Na'am, idan burinka ne taka da'awar, babu laifi, sai ka zo. Amma ni kuma ina tabbatar maka da cewa babu wanda zai baka kuɗi ka gina masallaci ka yaɗa taka da'awar, ka cimma naka burin, sai in yayi daidai da nashi. To kuma ina son in tabbatar muku da cewa yanayin da'awa a nan ƙasashenmu, musamman na Afirka, wallahi ba sa yin daidai da ƙasashen Larabawa da Farisawa. Na'am, abin da suke so ka zo ka yaɗa a nan zai iya yiwa in ka zo ka yaɗa shi a ƙasar ku za ka haifar da tarzoma. Shine abin da su Zakzaky suka samu kansu, shine abin da su Muhammad Yusuf suka samu kansu. Abin da kake so ka yaɗa musu a nan ba lallai ne abin ya karɓu ba, domin nan ɗin an riga an zama established ne, an riga an kafu ne. Mu Najeriya ba sababbin musulunta ba ne. Sabon musulunta shine ake kawo wata aƙida ko wata mazhaba ta zauna, amma a Najeriya mazhaba ta riga ta zauna, ita ce ta Ahlus Sunna. Aƙida ta riga ta zauna, ita ce ta Ahlus Sunna. Kana ga ba zuwa muke da wata mazhaba ko wata aƙida ba, gyara ne muke ƙoƙarin kawowa tun zamanin Ɗan Fodiyo, amma zagin mu ake yi. Ɗan Fodiyo da ya zo fa ba ya kawo wata aƙida ba ne Najeriya, mazhaba ce da aƙidar Ahlus Sunna ɗin, amma sai yana faɗin gyara a ciki, sai aka yi ta suka shi. Me kake tunani in ka zo ka ɗauko wata aƙida sukutun da guda, ka ce a cire waccan a zo a saka wannan da ka kawo? Me kake tunani? Za a yi rikici ko ba za a yi ba? Za a yi. Wannan na daga cikin amsar da limamin Farfaru ya gaya gwamnatin ƙasar Iran yau shekara 30 da ta gabata, da suka ce mishi su abin da suke so a matsayin shi na babban limami da ya samu karɓuwa, to ya ainihin zo ya yaɗa musu aƙidar Shi'a, su ko za su rufa mai baya da komai. Sai ce a'a, ya ce ba wai a kawo wata aƙida Najeriya ba, mazhabar Shafi'iyya da take mazhabar Ahlus Sunna, idan ka zo ka ce ita za ka karantar a Najeriya ka kawar da Malikiya, ya ce duk waɗanda ke da rai a duniya za su ƙare, ba a yarda da kai ba, ba a yarda da da'awarka ba. Kuna ga mazhabar Ahlus Sunna ce muke yaɗawa, wadda tuntuni ita ce kaɗai a Najeriya, sai dai gyare-gyare muke yi. Wuri kaza an yi ɓarna. Yanzu duk bayanan da ne ta yi jiya dangane da sihiri, da shekaran jiya da shekaran jiya waccan, ɓarna ce ta shiga cikin mazhaba Ahlus Sunna. Duk Ahlus Sunna sun yadda waliyi gaskiya ne, sun yadda walittaka gaskiya ce, sun yadda karama gaskiya ce, amma ba su yadda ka je ka yi tsafi ka zo ka nuna wani siddabaru sai ka ce walittaka ba ce. To kun ga muna faɗa da wannan ne fa, muna tabbatar da cewa waliyai gaskiya ne, karamar waliyai gaskiya ce, mu'jizar annabawa gaskiya ce, ai annabta gaskiya ce. Amma in ka zo ka ce yana daga cikin bid'a mutum ya ce wa annabi dan kaza, mutum ya ce wa Allah kaza, sai a ce shikenan bai san annabi. Ba haka ake cewa ba? Yana daga cikin bid'a a ce kaza game da wali, sai a ce baya son waliyai. Me kake tunanin ka zo ka ce babu waliyan kuma? Ka ce akwai waliyan, akwai karama su, amma ƙarya da ake yi wa waliyai ne a daina. To kuma wani shi da wannan ƙarya yake cin abinci, to sai ce to ya ce babu waliyai. Kana cewa akwai, yana cewa ka ce babu. Ka ce akwai salatin annabi, salatin annabi dole ne, gaskiya ne, wajibi ne, gashi sai aka kawo wani salati bai da visa, sai ka ce a wannan bai da visa, ba za a karɓa ba, ba daga annabi ba ne, ba za a karɓa ba. Sai aka ce ya ce salatin annabi ƙarya ne, ya ce kada a yi wa annabi salati. Kana cewa a yi fa kuma kana yi. Me kake tunanin inda ka zo ka ce kada a yi? Don haka ina so ku gane, idan gyara kayanka da ba ta zama sauke mu raba ta zama sauke mu raba.
Me kake tunani ran da kace sauke mu raba? Hausa ce fa nake yi. Gyara kayanka ba ta zama sauke mu raba. Ma'ana ka ga wani ne kayan shi ya muskuce zai zube, sai ka ce malam gyara kayanka, sai ce a yo so kake in sauke mu raba, to ba za a baka ba. Don haka da ya sauke kayan ya gyara ɗaurin, don ya ci gaba su zube. Me kake tunanin kace malam sauke mu raba? Za a tashi hankali. Abin da muke cewa in ya zama gyare-gyare ne muke a cikin mazhaba Ahlus sunna, Ahlus sunna na sukar mu balle yan bid'a, me kake tunani in ka ɗauko wata mazhaba ka kawo ƙasar? To bari in gaya muku, duk wani wanda zai baka kuɗi ya ce zo ka gina makaranta a ƙasar ku ko zo ka gina masallaci a ƙasar ku, ban ce maka haramun ne ka karɓa ba, amma ina ce maka ka yi taka tsantsan. Mecece manufar shi? Me yake nufin yi? Ina son ku fahimci wannan. Akwai wani katafaren malami da ya shahara dangane da wannan harkar. Yau ya kwanta ya rasu, sai aka zo aka samu naira miliyan 200 a cikin account ɗin shi na banki. Waɗannan da ke tare da shi akan aikin waɗannan ƙungiyoyin sun ce na ƙungiyar ne, su kuma iyalan shi sun ce nashi ne. A ina aka wanye? A kotu aka wanye. To me yasa har za a ganka da kuɗi a cikin account, personal account ɗinka, account ɗinka ba na ƙungiyar ba, amma a ce ba nashi ba ne, ina zai same su? Namu ne. Sai dan ana ganin tun da dai kana da alaƙa da wannan ƙungiyar, komai ma ka mallaka ita taimaka. To ka kiyaye, ƙungiya ce, wani mutum ne guda ɗaya, wata gwamnati ce daga ƙasar waje za ta ce za ta gina maka makaranta, za ta ce za ta gina maka masallaci, to kai taka tsantsan. Ka san da yadda aka fara kai waɗancan yaran na Maiduguri ƙasa Algeria? An fara kai su ne da nufin za su je su haddace littafan lugha da littafan aqida da littattafai na ainihin hadisi. Da haka ne kafin wani lokaci sai aka juya aka ce to kuma tunda Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin, za a dan fara koya muku training. Kafin wani lokaci an watsar da wancan karatun fiqh, an koma training din. Kafin wani lokaci shikenan an fara turo wakilai cewa to su zo, ya za a fara yaƙi, ya za a fara kaza, ya za a fara kaza, ya za a fara kaza. Ina muciya wani daga cikin ɗan Algeria ya zo ya same ni. Nace mishi a mu a Najeriya ana karɓan da'awar da muke, ana sauraron mu, ana fahimtar mu, dan me za mu yaƙi, dan me za mu yaƙi, waye ba wanda za mu yaƙa, menene dalili? A to ai Allah ya ce ayi jihadi. Nace da Allah ya ce ayi jihadi, ranar da ya aiko annabi ya ce ayi jihadi, ko ko an ce annabi ya karantar da mutane? Sai da annabi ya karantar da mutane, sai da yanayi ya kai. To mu wannan yanayin bai kai ba, haka ya tashi babu nauyi. To amma da ya je ya samu waɗancan sufaha'ul ahlami ba, shikenan ya jawo musu ayoyi, ya jawo musu ayoyi, shikenan sai buga kansu. Ko kun fahimta? Saboda haka duk mutumin da ya zo ya ce zai gina maka masallaci ko zai gina maka makaranta ko makamantan haka, ka tsaya kai nazari tukuna. Na'am, amma in a cikin ku yake fa wannan ba ku da matsala. Shi yasa kaga annabi ba shi da matsala da Abubakar. Duk abin da za a Abubakar ya ce zai babu laifi, duk abin da za a Usman zai babu laifi. Don haka kuna cikin tafiya sai Allah ya azurta wani daga cikin ku sai zai ce Allah gafarta malam, zan rusa masallacin nan in gina mana wani, Allah gafarta malam, zan gina mana makaranta, babu laifi. Amma wani ne ya zo kai a irin yadda yanzu ake duniyar kuɗi, kowa na son kuɗi, ku ga wani ya zo yana sakan muku kuɗi, kawai sai ku da Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Me manufar shi? Me yake son yayi da ku? Kun san cewa akwai wanda yake dukiyar ƙasar ku yake so ya samu shigowa ya tsotsa? Kai kun san cewa akwai waɗanda yake makamai suka ƙera suke so su sayar da makaman, amma sun rasa yadda za a yi, sai zo su gina muku masallaci, sai su gina muku makaranta. Daga nan abu ya zama tashin hankali, shikenan dole a zo a sai makamai a wurin su. Ku je ku tambayi mutanen ƙasar Chadi. So akwai abubuwa da yawa, kamar yadda nake faɗi a jiya, a fagen da'awa in ka taso ka je ka nemi shawarar waɗanda suka daɗe a cikin fagen, me yawa za ka samu alherai masu ɗimbin yawa a wurinsu. Babban abu shine maganar da na jiya, Ka rinka haƙuri, kar ka kallafa wa ranka cewa kai tun da kayo karatu a Madina ko a Misra, kai tun da kana da digiri ko PhD, ya kamata a ce kana da masallaci iri kaza, ya kamata a ce kana da makaranta iri kaza, ya kamata a ce kana hawa mota iri kaza. Ka rinka haƙurtar da kanka. Masallacin Annabi da aka zo sai ya ce arishan ka arishi Musa, ku gina mana yaurin ba kawai kamar ta Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Haka ake rayuwa. Ku rayu da abin da kuke da shi, amma kar ku ɗaga idonku, yaya wane yana da masallaci iri kaza, yayi karatu a jami'a Ahmadu Bello, ni kuwa na yo a Madina ko a Misra, ya kamata masallaci na ya fi nashi. Sai wani ɗan siyasa sai turo, sai a zo a gina maka. Kafin wani lokaci sai ka waye gari aikin shi kake yi. In kuma ya rasa yadda zai, shi kenan sai a ɗauke ka, sai a ce an tura ka da'awa, sai a je a tura ka wani gari wanda yake ba ka da amfani a garin kamar yadda kake da amfani da shi a nan, amma yana kallon ka a nan a matsayin barazana ne. Duk wannan yana daga cikin makirci wanda ku sani ba. Yaro ya je ya gama karatu a Madina, ya bawa ya zauna a garinsu a cikin Adamawa, ya fara karantarwa. Wurjanjan na saka yaron na ɗaka, na ce mishi to kai taka tsantsan, kwanan nan za a fara kawo maka hari. Ya zo ya fara da'awa, matasa sun fara ɗumamuwa. Kafin wani lokaci shikenan sai aka ce gashi wani wuri yana da muhimmanci kaza kaza, sai aka zo aka ɗauke shi. Wata ran na je garin, sai na je na samu an bashi wani boys quarters ne, an tara mishi wasu yara ƙwaya uku, in sun dawo makarantar nursery da primary su yake karantarwa. Ka haddace Qur'ani, kana da digiri daga Jami'ar Islamiyya ta Madina, an je an aje ka a boys quarters. Gari ya waye sai ka ƙara bacci har zuwa ƙarfe 4. Wasu 'yan yara dubu dubu sun dawo nursery da primary, sai ka fito ka zaunar da su kana karantar da su Fatiha. To ai wannan aikin alheri ne mai girma. Can kuma fa kaga an kaɗar da hankalin shi kenan, waɗancan kuma shi kenan kullum sai su ce wallahi malam yana can Abuja, wallahi yana can Lagos. Ba shi da amfani a can, amfanin da yake da shi a nan. Na ba ma musu, tun da can ma Qur'ani yake karantarwa, amma yara ne ƙwaya uku. Nan kuma fa za ka karantar da dubunnai ne, amma ana ganin barin shi ya tsiro a nan akwai haɗari. Shi yasa nake ce maka in kai karatu ka koma garinku ka je ka zauna. Amma kullum wane ya karatu sai a ɗauke shi daga garin, sai a je a kai shi wani wuri. Karatu a garin sai a ɗauke shi. A garin ku nan ne ka san kowa, kowa ya san ka, nan ne ka san duk wasu makamai na da'awa da za ka iya ɓullowa. Ya za ka kamo nan, ya za ka tallafo nan, ya za ka biyo nan. Ina kai ka wani wuri kawai za su aje ka ne kamar mutum mutumi ko kamar amaryar danko, inda aka aje ka nan za ka tsaya. Sau da haka ku natsu. Abin da muke so kowa je karatu, amma koma garin ku ka je kai da'awa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.